Masha Allah. Mu dawo kanki, Malama Fatima Sahara. A duk sanda aka samu tashe-tashen hankula ko kuma barazana ga rayuwar al'umma, mun ga duk da dai kamar yadda ɗaya daga cikin gwamnonin Arewa ya fito, Malam Nasir El-Rufai, ya yi kira akan sauran gwamnoni su fito su yi magana, duk da dai ba wai ya ce bai tabbatar da sahihancin bidiyon ba, amma bidiyoyin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke nuna ana cin zarafin Fulani, ana ƙona gidajensu, babban abin ɗaga hankali ne. To duk sanda aka sami irin waɗannan matsaloli, mutum biyu ne suka fi jin jikin matsala, da mata da yara. Ya kike kallon abu, musamman aka yi la'akari da irin fafutukar da kike yi?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa ne. Da farko dai ya kamata mu sani cewa Najeriya ba Makka ba ce, Najeriya kuma ba Isra'ila ba ce. Idan Allah yana son ya maida Najeriya ta musulmai, sai ya bar ta Makka. Haka kuma Allah yana son ya maida ita ta Kiristan, sai ya yi ta Isra'ila, amma sai ya yi ta ta kowa da kowa, sannan ya sa yaruka daban-daban. To zan yi magana kamar ga Arewa, musamman mu kan mata. Za ka ga abubuwan da yake yawan sa mu ci baya shine kamar yadda za mu ce kudanci sun fi mu ci gaba. Ba wai iyawa ne ba mu iya ba, amma yanayin yare. Wani yana tunanin ya zai fito, kamar za ka ga ka je wa wasu kamar masu irin kalma da Turanci. Kun je musu kuna musu magana, wasu kana faɗa abu zai ce 419 ne, da Allah mu tafi. Ba wani abu ba ne. Ka gane?
Rashin ilimi da wayewa.
Rashin ilimi. Sannan kuma ba wai ma ko rashin ilimin ba ne, wasu they have that talent. Ka gane?
Wasu na da basira ƙwarai.
Su fito su faɗa ne ba su san yadda za a yi saboda yadda za a zo musu. Shi yasa nake magana akan gwamnati wannan, akan mu na Arewa. Ka ga masu jin daɗin nan ba su kai wanda ba sa jin daɗi yawa a Najeriya.
Ko kwatan-kwata ba su kai ba.
Da yawa me yake kashe su? Ba wai ba su da yunƙurin su yi ba ne ko kuma ba su da yunƙurin su kai kukan, amma sai ga an zo musu da kalman da ba su sani ba. Wannan kalman ma yana ci baya. Wanda ya kamata mu ƙarfafa wannan harshen mu ta Hausa. A fito da yanayin da kowa
Kuma bai kamata ma ai a ce za a yi amfani da yare, ko misali a ce English, a ce da ita za a auna tunani ko ƙwaƙwalwar ɗan adam, wato misali a ce intelligence a Turanci. Ba za a yi amfani da yare a ce shi za a auna intelligence ɗin mutum ba. Da dama za ka iya zuwa ko wasu ɓangarori na ƙasa ne ka ga mutum da Turancin ma bata ishe shi ba.
Sosai.
Ƙila ko firamare bai yi ba, amma saboda ya iya ɗan abin da ake cewa broken English, Bahaushe sai ya ga kamar wancan ya fi shi. Ana samun irin wannan matsaloli, muna samun ƙarancin ilimin. To amma ko da ba ta ɓangaren ilimi ba, wasu abubuwa kike ganin ya kamata a yi musamman kare 'yancin nan da kare rayuwar ɗan adam da dukiyar shi, da wanda shine abu na farko na hurumin kowace gwamnati? Yara da matan nan su suka fi galabaita. Duka matsalolin da ke faruwa a wasu ɓangarori na ƙasar nan wanda ya shafi 'yancin wasu da ake cewa su bar yankunan nan, ya fi muni akan mata da yara. Me kike gani ya kamata a yi?
Ka san me yake jawowa abin da ya zama ya fi muni akan mata? Saboda duk abin da ya samu namiji dole ya samu mace. Sannan duk abin da ya samu mace dole ya samu 'ya'ya. So sai ka ga ba samun kwanciyar hankalin nan. Kuma suna son su samu faɗakarwar nan, wayewan. So bari in gaya maka, a misali zan kawo maka. Da yawa ba wai ba a ɗan samun wanda za su je ba ne irin neman wayewa. Za su je musu da kalman da ba su gane ba. Ni na yi wannan abun. Na tara mutane, ka fara Turanci, za ka ga one by one kowa ya fara watsewa.
Watsewa.
Saboda ba kalman da suke ji ba ne, ba kalman da za su gane ga inda aka dosa ba ne. So wannan kalmar harshen namu na Hausa dole mu san a yi amfani da ita wajen wayar da al'umma.
A yi amfani da ita wajen wayar da
So yanda ma yaran za su taso, duk wannan Turanci arowa ne, ba mu santa ba mu. Ba za ta gane, akwai wanda in za ka daɗe kana masa Turanci ba zai gane ba. Kuma sau da yawa za ka ga an zo musu, an fara musu bayani ga yanda za a yi, ga yanda gwamnati take ji, suna karɓan fom ko me suka ga Turanci za su ce 419. Ka gane abin da nake nufi? Dole ne mu tashi ta wannan gefen.
A wayar da kan al'umma.
Ka ga abin da nake gaya maka kenan, abin da ya samu namiji ya samu mace, abin da ya samu mace ya samu 'ya'ya. Shi sa aka rasa abun gabaki ɗaya a gurmutse. Tabbas ba wai gwamnati ba ne za ta tsaya ita kaɗai, dole sai mun tashi. Kuma sai mun gane bambancin